Kotun Ƙolin Tarayyar ƙasar nan ta tabbatar da nasarar gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP da ya samu a zaɓen gwamnan jihar Kano da aka gudanar ranar 18 ga watan Maris ɗin shekarar da ta gabata. A lokacin da yake karanta hukuncin, mai shari'a John Inyang Okoro ya karanta hukuncin ne yana mai cewa kotun ɗaukaka ƙara ta yi kuskure wajen tabbatar da hukuncin kotun sauraron ƙorafe-ƙorafen zaɓen, wato dai tribunal, wadda ta ce Abba Kabir Yusuf bai samu rinjaye a ƙuri'un zaɓen ba. A saboda haka ne ma, a cewar mai shari'a Inyang Okoro, kotun ta yi kuskure matuƙa wajen zabtarewa Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP ƙuri'u. Mai shari'a Okoro dai ya bayyana cewa kotun ta ƙoli dai ta gano cewa dogaro da sashi na 177 ca cikin baka da kuma sashi na 134 sakin layi na 1 na kundin zaɓe na hukumar zaɓen ta INEC, Gwamna Abba Kabir Yusuf ɗan jam'iyyar NNPP ne, kuma jam'iyyarsa ce ta ɗauki nauyin duka abin da ya yi na takara da kuma yaƙin neman zaɓe, wanda kuma sunansa na cikin jerin halastattun 'yan jam'iyyar ta NNPP. Haka zalika, mai shari'a Inyang Okoro ya kuma jaddada cewa zabtare ƙuri'u 165,615 da kotun ta tribunal ta yi, wannan ko kaɗan alƙalan kuskure suka tafka, ba su kuma yi amfani da ƙwarewa ba. A game da batun rashin kasancewar Abba Kabir Yusuf ɗan jam'iyyar NNPP, kotun ta ce jam'iyyar ce kawai take da ikon tantance wannan ɗanta ne ko kuma ba ɗanta ba ne. A don haka ne ma kotun ta amince da ɗaukaka ƙarar jam'iyyar NNPP tare da yin watsi da hukunce-hukuncen kotun ɗaukaka ƙara da kuma ta sauraron ƙorafe-ƙorafen zaɓe guda biyu da suka gabata. Wannan dai shine mataki na ƙarshe da a turka-turkar da aka kwashe watanni ana yi a game da sahihancin sakamakon zaɓen gwamnan na Kano da jam'iyyar APC ke da'awar cewa Abba Kabir Yusuf bai ci zaɓe ba. Tun da farko dai kotun zaɓen gwamnan Kano a watan Satumban shekarar 2023 ce ta soke ƙuri'a 165,633 wadda in ji ta aka yi wa ɗan takarar na jam'iyyar NNPP a ringizansu. Bayan hukumar zaɓe a watan Maris ta ce ya samu ƙuri'u 1,019,602. Gwamna Abba Kabir Yusuf dai bai gamsu da hukuncin ba, a don haka ne ma ya wuce zuwa kotun ɗaukaka ƙara. Sai dai ita ma kotun ɗaukaka ƙarar dai ta baiwa jam'iyyar APC nasara bisa hujjar cewa Abba Kabir Yusuf ba ɗan jam'iyyar NNPP ba ne a lokacin da aka tsayar da shi takara. A don haka ne ma ta nemi da a rantsar da ɗan takararta Nasiru Yusuf Gawuna. A ranar 20 ga watan Maris na shekarar 2023 ne dai hukumar zaɓen Najeriya mai zaman kanta, wato INEC, ta ayyana Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP a matsayin wanda ya lashe zaɓen gwamnan Kano. Babban jami'in tattara sakamakon zaɓen gwamnan, Farfesa Ahmad Doko Ibrahim, ya bayyana cewar Abba Kabir Yusuf ya sami ƙuri'u 1,019,602, yayin da Nasiru Yusuf Gawuna ya sami ƙuri'u 890,705. Wanda wannan shi ke tabbatar da cewa gwamna Abba Kabir Yusuf shine halastaccen gwamnan na jihar Kano. Wannan hukunci dai shi ya kawo ƙarshen turka-turkar da aka kwashe watanni ana yi na tabbatar da sahihancin wanda ya lashe zaɓen gwamnan na Kano, wanda kuma ke nufin kawo ƙarshen wannan turka-turka, wanda kuma daga wannan karan wanda duk bai yi nasara ba sai dai ya tara zaɓen shekarar 2027. Wanda kuma gabanin wannan hukunci na Kano ne dai kotun ta tabbatar da nasarar gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad na jam'iyyar PDP da ya samu a zaɓen gwamnan da ya gabata a shekarar da ta gabata. A hukuncin da ta zartar a juma'an nan, kotun ta yi watsi da ɗaukaka ƙarar da ɗan takarar gwamnan na jam'iyyar APC Air Vice Marshal Sadiq Abubakar ya yi, inda yake ƙalubalantar hukunce-hukuncen kotun ɗaukaka ƙara da na sauraron ƙorafe-ƙorafen zaɓen da aka yi a jihar, waɗanda suka tabbatarwa da Bala Muhammad nasara. Wannan dai shine mataki na ƙarshe a shari'ar da aka yi na tantance ingancin nasarar da gwamnan ya samu a zaɓen watan Maris. Bala Muhammad dai ya lashe zaɓen ne a ƙoƙarinsa na neman karo na biyu na mulkin da ya fara a shekarar 2019. Tun farko dai kotun sauraron ƙorafe-ƙorafen zaɓen dai ta jihar Bauchi sun kori ƙararsa suna cewa ba ta da tushe. Sadiq Abubakar yana tunƙahun cewa takardun zaɓe masu yawa da aka yi amfani da su ba a cike su yadda ya kamata ba, sannan ya yi zargin cewa ba a iya biyayya ga kundin dokokin zaɓe a lokacin kaɗa ƙuri'un da gwamnan ya yi a jihar ba. Sai dai kotun ɗaukaka ƙarar ta ce ɗan takarar jam'iyyar APC ya gaza gabatar da gamsassun hujjoji da shaidun da za su tallafi zarge-zargen nasa. Duk da haka dai bai yi ƙasa a gwiwa ba, a juma'ar nan ne dai Sadiq Abubakar ke fatan cewa kotun za ta tabbatar da shi a matsayin wanda ya lashe zaɓen gwamnan jihar ta Bauchi. To sai dai da alama tsammanin na Sadiq Abubakar ya zo da tasgaro. Kazalika a jihar Legas ma dai hakan ta faru, Yayin da gwamnan jihar shi ma ya kai bantansa bayan da kotun ta tabbatar da cewa shine mutumin da ya lashe zaɓen. A halin yanzu dai jihar Filato da jihar Zamfara su ne a sahun gaba na sauraron makomar tasu.